Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa. Kashi na 62. Anti ta saki baki tana kallon ta da mamaki. Can ta gyaɗa kai ta ce, "Tabɗi. Ai ko nan gaba sai kin gwammace da ma kin ɓata masa ran. Kin masa kace-kace an wuce wajen. Da dai abin da zaki fuskanta nan gaba. Don wallahi wallahi kin ji rantsuwar musulmi Fulani. Zai kai kawo ki da Jawad sai gani sai hange daga nesa. Ke kin san su waye buzaye kuwa? Na kama kina ɗaukan wannan issue ɗin sakwa-sakwa fa. Wallahi in zaki cire kulabushin yaron nan a ranki ki abin da ya kamata, to ki cire. Su fa buzayen nan ko a Nijar ɗin ma fa an ce ba a san asalin sa ba. Fulanin tashi ne suka zo suka yada zango a Nijar, sai kuma suka ƙi tafiya suka yi kaka gida a can. Wallahi in kika yi kuskuren zuba wa Jawad ido ya auri yarinyar nan sunan kina tausayin sa. Sai kin yi ɗakin sanin da baki taɓa yin irinsa ba a rayuwarki. Zaki san su kika haifa maɗa. Yanzu ma aikin fara ganin haka, tun daga shi gida mai tsada ya cire miliyoyin kuɗin da babu sanin ki ya siya musu. Jawad ya taɓa yin abu da maƙudan kuɗi bai sanin miki ba? Ai tun daga wannan action ɗin sai ya kamata ki gagara bacci da daddare kuma. Mami ta dafe kai ta ce, "Na rasa ta inda zan bullo malamarin nan Fulani. Yanzu fa saboda gudun ɓacin ransa, har ce masa ne ya bari ya auri Hadiya zuwa nan da wata 5, sannan sai ya aure ita buzuwar. Wai fa nan duk dabara ce nake masa. Na san yana auren Hadiya suka tare zai manta da wata bazawara can. Kuma tunda sun gama PhD ɗin nasu, ko Amurkan ba zan bari ya koma ba, ta yadda ba zai ganta ko ba mistake ba. Tunda a Bauchi zai zauna da Hadiya ai. To amma kin san me yaron nan ya ce min? Wallahi ba kunya ya kalli ido na ya ce min shi wata 5 sun yi masa yawa, rage mai sati 2 ko 3. A sannan na ƙara shan jinin jikina da yaron nan Fulani." An dai wani dariya ta ce, "Kin ji ko? Ai sun shanye sa, sai abin da kika gani. To ki basa a lokacin da ya ce din, tunda tsoron sa kike." Mami ta ce, "Ban gane tsoron sa nake ba." Anti ta ce, "To haka ne mana Fulani. Ka haifi yaro amma kana tsoron tunkararsa da magana? Da na yi niyyar kawai in zuba miki ido, tunda ke an kawo miki shawarar da zai amfane ki, sai ki fatali da shi ki gwale mutum. To bari zan fito miki a mutum yanzu Fulani. In dai ba ta ƙarƙashin ƙasa kika bi ma Jawad ba, to kina gab da shiga uku wallahi. Kina ji kina gani mace za ta raba ki da tilan ɗanki. Yanzu ma me rage? Jawad da na sani mai kawaici da gudun ɓacin ranki, har ya tsaya na ja in ja da ke, ya ce shi lallai sai yayi abin da ba kya so. Tun farkon lamarin nan nake nuna miki hanya kina kaucewa. Ga abu har yayi nisa yanda ba ma zato. Ta yanda suka bi suka juya hankalinsa, mu ma ta nan ɗin da ya za mu bi mu dawo da hankalin nasa. Ai ba wajen boka na ce zan kai ki ba Fulani, balle ki ta tsoron kauce hanya, dan na san abin da yake tsoro kenan. Da ilimi na nima fa, kin sani. To dan me zan yi abin da zan kauce hanya? In dai zaki ji tanawa, ki shiru ki basa a sati ukun da ya ce. Idan ya so sai ya ɗaura auren nasa da Hadiya wannan Juma'a, tunda haka mai martaba ya tsara. Ana ɗaura auren mu kuma muna abin da ya kamata a gefe. Wallahi wallahi sai kin yi mamakin yadda Jawad zai bance da wata buzuwar bazawara can. Wake baki mamakin yadda Walid ya nutsu ba, ya daina duk abubuwan nan da yake haddasa daga kwalba? Ba zan ɓoye miki ba, taimako aka nema masa, shi saka kika ga Walid a haka yanzu. Don haka shi ma Jawad taimakon za mu nema masa, don wannan halaka yake son faɗawa Fulani. Mami dai ta shiru ta rasa abin da za ta ce, amma da alama magana anti ya fara tasiri a zuciyarta. Anti ta ce, "Don haka in ma kina tsara a zuciyarki har yanzu, to kawai ki bar min wuƙa da nama. Kawai magana ce ta kuɗi, kuma insha Allah sai kin gode min wallahi. Sati ɗaya yayi yawa zaki ga aiki da cikawa." Mami ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, "Ni fa na zata maganganun da na gaya mai martaba zai yi zuciya ya aura ma ɗansa bazawarar, sai na ga ba haka ba kuma. Wallahi da ni muguwa ce tsaf zan san yadda zan yi in juya auren ya koma kan Junaid shi ya auri bazawarar. Dama aikin ce tare kika ganta da Junaid ɗin a Amurka." Anti ta ɗan buɗe ido jin abin da mami ta ce, da sauri ta ce, "A'a, ba sai an kai ga haka ba Fulani. Kin ga wannan ai babban magana zai zama a masarautar nan da magaran Bauchi baki ɗaya. Mu dai bakin mu alaikum mu yi abin da ya kamata, hankalin Jawad ya dawo jikinsa, ya mance da wata bazawara." Mami ta ce, "To shikenan Fulani, na gode ƙwarai da gaske." Anti ta ce, "Haba, ai yi kai ne. Banda ma in zigi sun shiga tsakaninmu a masarautar nan, ai ke mutuniya ta ce a shekarun baya. Yanzu dai ki nuna wa Jawad kin ji kin amince sati ukun da ya ce, sai ya je ma ubansa mai martaba magana a daga auren." Mami ta ce, "Zan sanar masa insha Allah. Bari in je ko breakfast ban yi ba." Daga haka mami ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita. Anti ta taɓe baki can ƙasa da ce, "In bari a juya aure kan Junaid? Ashe ma ina son sa da alkhairi in har na bari aka yi haka. Ai sai dai in sa a aura masa wacce za ta zama ajalinsa in ma na bari yayi auren kenan." Shiru mai martaba yana kallon Jawad bayan ya gama sauraron sa. Bayan wani ɗan lokaci ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Fulani ce ta maka wannan tsarin ko?" Jiya ya sauke idan sa yi shiru, dan bayan sun gama magana da mami 'yan awannin da suka wuce, sai da ta jaddada masa kar ma ya ce mai martaba ya yi magana da ita. Mai martaba ya ce, "Na san duk tsarin ta ne wannan. So kana nufin yanzu in sake turawa a sanar masa an canza maganar da na yi shekaran jiya kenan?" A hankali jiya ya ce, "Ai ba sai an tura ba ranka ya daɗe.
Ta waya ma idan aka sanar musu ina ga ya wadatar. Mai martaba da ya shiru yana kallon sa, bayan wasu mintoci ya ce, "Ba za a ɗaga auren nan ba, Jawad. Ranar Juma'a kamar yadda na tsara za a ɗaura auren. Babu abin da zai canja hakan." Jiya daga kai yana kallon sa a sanyaye, bai iya ya ce komai ba. Ko da ya koma ɓangaren mami ya sanar mata yadda suka yi da mai martaba. Kuka ta saka masa ta ce, "Ni kuma in dai ba nan da sati 4 da muka shirya da kai ba, wallahi Amurka yi auren nan ba da yawuna ba, ba kuma da amincewa ta ba, kuma ba zan taɓa saka albarka a wannan auren ba." Sosai cikin jiya yayi sanyi ya ce, "Dan Allah mami, ki yi haƙuri. Ni na san inda zan yi convincing ɗin mai martaba zuwa lokacin da kika ce kina son auren." Cikin kuka mami ta ce, "Da dai ya fi maka. Duk da bana son auren nan haka na kai zuciyata nesa na amince, amma na ce ga yanda nake so a yi min a matsayina na mahaifiyarka, nan ma sai a tauye ni a nuna ban isa ba." A hankali je ya ce, "Ki yi haƙuri, yanda yake so insha Allah haka za a yi." Ba ƙaramin kawai je ya ga tarin ba, ya sake komawa gun mai martaba bayan magariba. Ya risna kai cikin ladabi ya ce, "Ka gafarci ni ranka ya daɗe. Ba ina nufin rashin ladabi ko biyayya ga maganar ka ba ta kowace hanya. Amma ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ka ɗaga wannan auren zuwa nan da wata ɗaya. Kafin nan na yi shirye-shiryen da zan yi a tsanake." Mai martaba ya ɗan yi murmushi ya jinjina kai, bai dai ce masa komai ba. Shigo anti falon ya saka mai martaba ya ce, "Za ka iya tafiya Ahmad, na ji." Jawad ya miƙe yi ma anti barka da yamma, sannan ya fita daga falon. Wajen ƙarfe 9 AJ ya shiga bedroom ɗin Jay yana kallon sa ya ce, "Dan me zaka sami mai martaba ka ce ya daga auren?" Jay ya ce, "Ba da zaɓi ne AJ. Haka mami ta ce take so." AJ ya ce, "Kuma dole sai ka saurari komai?" A hankali Jay ya ce, "Come on AJ, mahaifiyata ce fa. Ta ya zan yi aure babu albarkarta? Yanzu ba cewa ta yi ba ta son auren kwata-kwata ba kamar yadda ta ce a 'yan kwanakin baya. Kawai so take yi sai an fara auren Hadiya da kamar sati 4 sannan auren Halisa. Idan ina son ganin daidai, ai abin da ta ce take so shi zan yi." AJ ya girgiza kai ya ce, "Ina mai tabbatar maka wannan wani plan ne nasa suka hada ita da anti, saboda ita ke zuga ta." Jay ya ce, "Ko ma dai menene? Ni dai na san wata ɗayan da ta ce ba zai cika ba ta canza magana. Shi ya saka ban damu ba." AJ ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Abba bai yi farin ciki da haka ba. Gaba ɗaya bai tsammaci haka daga gare ka ba. Duba da yadda yake goyon bayan ka tun daga farko." Jay ya ce, "Ban da zaɓi ne kamar yadda na ce maka AJ. Mami ce ta saka in yi haka, kuma na yi hakan ne domin a zauna lafiya." AJ ya ɗan yi murmushi ya ce, "A ƙarshe ina ga sai dai ta yi haƙuri ta saka albarkar nan da ta ce ba za ta saka ba daga baya. Saboda ina mai tabbatar maka ranar Juma'a sai Abba ya yi abin da ya tsara. Saboda wani dalili mara ma'ana ba zai canza maganarsa ba. A mai da shi ƙaramin mutum. Wannan Friday ɗin kai angon mata biyu ne." Jay na kallonsa da damuwa ya ce, "Haka Abba ya ce maka?" AJ ya ɗaga kafaɗa bai ce komai ba, ya juya ya fita daga ɗakin. Jay ya rasa ma me zai yi, ko kaɗan bai san ɓacin ran mamansa. Gashi har da kuka ta yi saboda shi. Nazarin maganganun da zai sake samun mai martaba da shi ya fara yi. Ya fi minti 20 yana jujjuya abin da zai ce wa mai martaba a karo na uku. Daga ƙarshe ya miƙe ya fita. Da ƙarfin gwiwa wannan karan sarki zai janye batun auren zuwa nan da wata ɗaya. Ƙarfe 10 saura Jay ya tafi ɓangaren AJ. A falo ya same sa yana kallon ƙwallo. Jay ya sauke ajiyar zuciya ya zauna yana kallon sa ya ce, "Daga wajen mai martaba nake." AJ ya ɗan kalle sa sai kuma ya ce, "Ya kuka yi da shi?" Jay ya ce, "Ina fatan Allah ya sa ya duba maganar da na gaya masa." Washe gari da safe Jay ya tafi ɓangaren mamansa don gaishe ta. Bayan ta amsa gaisuwarsa tana kallon sa ta ce, "Ya kuka yi da sarki?" Jay ya sauke idon sa ya ce, "Mami, so uku ina yi masa magana." Mami ta ce, "Ba so nawa ka yi masa magana nake tambayar ka ba Jawad. Cewa ne ya kuka yi da shi daga ƙarshe?" A hankali Jay ya ce, "Kin san ba zai yi magana mai tsayi ba mami." Shiru kawai yayi. Daga ƙarshe kuma ya ce min ya ji. Ina fatan dai Allah sa ya yadda kuma zai yi duk abin da na gaya masa. Don haka ko da za ki ga wani abu daban mami, ki sani na yi iyakacin bakin ƙoƙari na in miki yanda yake so. Duk yadda nake jin nauyin mai martaba, na tunkare shi har karo uku duk dan in yi miki daidai mami. Sallama anti ya saka Jay yayi shiru ya ɗaga kai yana kallanta. Anti ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Fatan mun waye gari lafiya Fulani." Mami ta ce, "Lafiya lau alhamdulillah. Ya kwanan su Zuwaira?" Anti ta nemi kujera ta zauna ta ce, "Alhamdulillah." Jay ya sauke idon sa ya gaida anti. Ta amsa sannan ya miƙe yana kallon mami ya ce, "Zan dan fita mami, sai na dawo." Anti ta ce, "Za ka dan fita ko dai za ku fita? Bus ɗin naka na can na ga ai ya shirya, yana jiran ka je ka ja ku a mota." Ko kallon ta je bai fita daga falon. Anti ta taɓe baki tana kallon mami ta ce, "Tare fa za su fita da Junaid, dan na ga Junaid ɗin ya fito yana riƙe da makullin mota." Mami dai bata ce komai ba, dan abin da ya dame ta daban a ranta. Ba kaɗan magana auren nan ya tsaya mata a rai ba. Anti ta gyara zama ta ce, "To yanzu yaya ake ciki? Mai martaban ya yarda daga auren ko kuwa?" Mami ta girgiza kai ta ce, "Ina tantama Fulani.
Don so uku Jawad ɗin ke samun sa da maganar, amma ya ƙi ce masa komai. Kin ga ko bai amince ba kenan. Anti ta ce, "Sai ka ce ba sarki ba? Ai ni na san ko dan ya nuna mana iyakan mu fa sai yayi abin da ya ga ba masu. Ga abu ya zuwa ƙwararren lokaci, balle abu ta ƙasa a lalata. Amma dai kin san abin da zai faru?" Mami na kallanta ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Anti ta miƙe ta koma gefenta ta zauna tana kallanta. Ko kallon jiya AJ bai yadda yayi ba, ya nufi motarsa. Jay bisa da kallo ce, "Ni za ka wulaƙanta?" Siyasa ne AJ ya juya kalle sa ya ce, "Yaushe na zama direban ka je? In baka jin daɗin da zaka iya tuƙi ga direbobi sai wanda ka zaɓa a gidan nan? Me yasa kake son ni na jaka? Maganar gaskiya ba zan je unguwar nan mai nisa ba da daddaren nan. Gara a ce hanyar Kano na kama in san tafiya ce mai nisa dama zan yi kawai. Haba, ai unguwan yayi nisa sosai, ga hanyar babu kyau, ga dare yayi. Tun da rana me yasa baka ce yarka ka ba sai da daddaren nan? Ba ga haka ma na gaya maka cewa ina da meeting da friend ɗina yana jira na. Kai kanka ka zo ka ganni a shirye, balle ka ce kirkiro fitan nayi." Je dai kallon sa kawai yake. AJ ya ce, "Zaka je wajen budurwarka sai ka ce sai na raka ka, idan na ce ba zan je kuma ya zama issue. Yau da ka je kai kaɗai mana, haba, kana stressing ɗina wallahi." Kallon sa kawai je yake ya ki tanka masa. Jinji ya ki cewa komai kuma bai fasa kallon sa ba. Ya ce, "To in har zan je sai ka min full tank. Sannan akwai shopping da zan yi online. Bill ɗin kai za ka biya, ka yadda?" Je wani kalle sa. Haka nan babu yanda iya saka bar gidan a cikin motarsa yana mita. Je dai ko kallon sa bai yi ba. Karfe 9 saura mintuna AJ ya yi parking daidai ƙofar gidansa Anti Murja. Je ya ciro wayarsa bayan wasu 'yan sakanni ya kai kunne. Duk da ba kira yake ba, dan ya san ko ya kira ta ba lalle ta ɗaga ba. Je ma ya gwada kiranta ba ta yi picking ba, kuma ba ta biyo sa ba. Can ya kalli AJ ya ce, "Dala za ka iya kira min Halisa a layinka? Na kasa samun ta." AJ ya juya ya kalle sa sai kuma ya ce, "Ka kasa samun ta? To ni me zai sa in iya samun ta kenan? Ina ce din network ɗin muke amfani da shi. Baka same ta ba ai ni ma haka. Kawai ka aika yaro cikin gidan ya kira ta mana." Je ya ɗauye AJ da ke ajiye. Shi dai AJ kallonsa kawai yake. Nan ba Kalisa ta yi dialing. Sai ga suna ya fito. An yi saving da Jay's Girl. Je ya ɗaga kai ya kalle sa. Dariya AJ ya yi. Shi kansa bai ma san me ya ba sa dariya ba. Maybe yanayin yanda ya saving suna akan contact ne. Can dai fusge wayar ya yi sending kiran. Je ya ce, "Sunanta ne baka sani ba?" AJ ya ce, "Oho. Hasina kake ce mata ko Hasila?" Kiran na shiga bayan ɗan lokaci Kalisa ta ɗaga, amma ta yi shiru. AJ ya ce, "Ke kika samun katin zaki shiru malama?" A hankali ta ce, "Ina wuni?" Ya ce, "Ana jiran ki a waje." Ta ce wa? Ya ce, "Karki bata mutane lokaci malama." Daga haka ya katse wayarsa, ya ɗaga kai ya kalli da ke kallonsa. Bayan kusan minti 6 sai ga Kalisa ta fito, tana sanye da hijab har ƙasa. Kallon mota kawai take yi kamar ba za ta ƙarasa ba. Can dai tana tafiya a hankali tana bugun motar. AJ ya kunna fitilar cikin motar. Shi dai je kallon ta kawai yake yi, suna haɗa ido ta sunkuyar da kai. Kamar munafuka ta zagaya ta wajen driver seat inda AJ yake zaune. Shi kansa kallon mamaki ya bi ta da shi har ta iso side ɗinsa. Ta tsaya tana kallon sa ta ce, "Gani." AJ ya juya ya kalli da ya ɗan yi murmushi kawai. Don ko kaɗan bai ji haushin hakan da ta yi ba. AJ ya sake kallon ta ya ce, "Me zan miki?" Duk da abin da take ji a ranta sai da ya bata dariya amma bata yi ba. Ta wani kalle sa kafin ta saci kallon je, daga kallon ta yake. Sun koyar da kanta ta yi. AJ ya haɗe rai ya ce, "Malama, kina kare min iska da Allah. Matsa daga nan." Ta wani kalle sa ta ce, "To ai kai ne ka kira ni." AJ ya juya ya kalli da yake cewa komai, can ya buɗe motar. Ya matsa gefe har ya sako. Tsayawa ta yi a gabansa ganin barin wajen zai yi, kamar za ta kuka ta ce, "To ba kai ne ka kira ni ba? Me yasa za ka kira ni to?" Da mamaki AJ ya ce, "Wai ina wasa da ke ne? Kin ga na saba kiran ki dama?" Juyawa yayi ta gaban motar ta bisa da kallo. Can ta saci kallon ji suka haɗa ido. Sauke idon ta yi lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Dan murmushi ya buɗe motar ya sauko, sannan ya zagayo inda take tsaye. Ta dan koma baya a hankali ta ce, "Ina yi ne?" Ya ce, "Amma dai kin san abin da ya faru kwanakin baya ba intentional bane ko?" Gida masa kai ta yi, cikin sanyi murya ya ce, "To ki haƙuri Halisa, aikin shedan ne." Ita dai ta yi shiru bata ce komai ba. Ya ce, "Kin haƙura?" Ta gida masa kai, ya ce, "Ta ya zan gane hakan?" Dan murmushi ta jingina da jikin motar bata ce komai ba. Yi ƙasa da murya ya ce, "Ki riga kin nuna wa AJ cewa muna da matsala." Ta ɗan kalle sa ta ce, "Ai ba zai sani ba." Ya ce, "Wa ya ce miki?" Ya ce, "Wa ya ce miki? A yanayin ki ya nuna komai." Ta girgiza masa kai ta ce, "Zai yi tunanin kawai ina tsokanar sa ne saboda shine ya kira wayana." Je ya ce, "To shikenan Halisa. Kawai zuwa ne daman in ga ko kina lafiya. Akwai wata matsala ne?" Ta gida masa kai kawai.
A hankali ya ce, "Ki ci gaba da yi mana addu'a, kin ji, housemate? Ita muka fi buƙata a daidai wannan lokacin." Ta ce, "Insha Allah, amma." Ya ce, "Amma me?" A hankali ta jingina jikin motar, cikin sanyin murya ta ce, "Kuma me zai faru, ka zama mai yi wa mahaifiyarka biyayya. Maybe auren mu babu alkhairi shi ya saka ba ta so." Hawaye ne ya cika idanta, ta kasa ci gaba. Jay da ke ta kallonta da mamaki ya ce, "Saboda me zaki ce auren mu babu alkhairi, Halisa? Me yasa zaki ce haka? Kuma waye ce miki mami ba ta son auren mu? Ita kawai cewa ta ga lokacin da take so a yi auren. AJ ne ya gaya miki abin da yake faruwa har kika aiko min da text kwanakin baya?" Cike da ƙarfin hali Kalisa ta ce, "Da yaushe muke magana da shi da har zai gaya min abin da yake faruwa? Ka san ai ba za a ɓoye min abin da mom ɗinka ta je ta yi a gidan mu ba." Ce ya dinga kallon ta babu ko kiftawa, zuciyarsa na bugawa jin abin da ta ce. Da kire buɗe baki ce, "Gidanku kuma, Halisa? Kina nufin mami na ta je gidanku?" Kalisa da ta dinga kallon sa, dan yanayinsa ya nuna kwata-kwata bai san mami ta je gidansa ba. Hawayen da yake makala idan da ya gangaro, ta sauke kanta. Jingina yi da motar, ya ma rasa abin da zai ce, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Kalisa ta goge hawayenta cikin sanyin murya ta ce, "Ai ya wuce, don har mai martaba ya aika an ba su babana haƙuri. Kuma ya yi magana da shi ma a waya." Jay ya cika da mamaki, ya dinga kallon ta babu ko kiftawa. Dan duk bai san da haka ba, babu wanda ya gaya masa har mai martaba. A hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalisa ta goge idanta cikin sanyin murya ta ce, "Ina ganin kawai mu jira har sanda za ta so auren mu. Amma a yanzu mu haƙura kawai. Haka Abdul ya aure ni mom ɗinsa ba ta so, ƴan uwansa ma ba sa so na. Yanzu kuma." Kasa ci gaba ta yi, ta fashe da kuka sosai bayan ta tuna abin da mom ɗin Abdul ta yi mata. Dan yana daga cikin mamakin da har yau ya kasa barin ranta. Lokaci ɗaya Jay ya rikice mata, ya fara bata haƙuri. Zuwa yanzu ta fahimci halin da yake shiga idan tana kuka. Hakan ya saka ta take ta haɗiye kukan nata, tana goge idanta. Damuwa ƙarara a fuskar sa ya ce, "Kina tunanin zan iya haƙura da ke ko da me zai faru, Halisa? Kin san irin san da nake yi miki kuwa? Me yake tunanin zai faru da ni idan har na yadda aka raba mu?" Ita dai Kalisa ta kasa ce masa komai, hawaye na zuba a idanta tana gogewa. Ya ƙoƙarin tausar kansa cike da ƙarfin hali. "Ki yi haƙuri, Halisa. Amma ko me zai faru ni ba zan rabu da ke ba. Insha Allah komai zai yi daidai da izinin Allah. Zan kira Anti Farida in ba su haƙuri. Ban san komai ba, babu wanda ya sanar min billa." Kalisa da ɗan yi murmushi ta ce, "Ya wuce fa. Abin da nace maka a gida mai martaba ya aika a ba su haƙuri? Ai kaga ya wuce kenan." Jay ya kasa magana. Bai taɓa tunanin abin maminsa ya kai har haka ba. To menene ya saka shi za ta dinga masa pretending? Wannan abin da take yi ne yake ƙara ɗaure masa kai. Shi abin da za ta nuna masa daban, abin da za ta je ta yi kuma daban. Wannan abin yana taɓa zuciyarsa. AJ ne ya zagayo wajen ya ce, "Kai, ba zan fa iya jure sauran eriyan nan ba. In ba ku gama ba ka samu hotel mafi kusa kai lodging. Ni gida zan tafi." Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa, ya haɗe rai ya ce, "Matsa min shiga mota." Ta ɗan taɓe baki ta matsa, ya buɗe driver seat ya shiga. Kalisa na kallon Jay a hankali ta ce, "Shikenan, sai da safe." Da damuwa ya ce, "Ba mu gama magana ba, Halisa." Ta ce, "Sai mu ta WhatsApp. Ban gaya maka ba, gobe da safe za mu tafi Kano da Anti Murja da yarinyar kishiyarta. Sai maman kishiyarta." Jay ya dinga kallon ta, can ya ce, "Amma shine baki gaya min ba duk tsawon wannan lokacin? Gobe fa Friday." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na sani." Shiru na kusan sakan 30 kafin a hankali ya ce, "Insha Allah zan zo da wuri sai in kai ku Kana." Kalisa ta ɗan buɗe ido ta ce, "Tasha fa za mu je mu hau mota." Jay ya ce, "Na ce zan kai ku, ku shirya da wuri." A hankali ta ce, "To, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Hannu ta ɗaga masa alamar bye bye, sannan ta bar wajen. Jidi ya kasa ce mata komai, ya bi ta da kallo har ta shiga cikin gida. Jiki a sanye ya zagaya ya shiga front seat. Yana kallon AJ, ɓacin rai kwance akan fuskarsa. Ya ce, "Na san ka san ciwon mami ta je gidansa Halisa a Kano. Amma ka ɓoye min baka gaya min ba, Junaid." AJ ya ɗan kalle sa ya ce, "To me amfanin gaya maka? Me za ka yi? Mahaifiyarka ce, babu yanda ka iya. Mai martaba ya yi abin da ya kamata, so babu amfanin gaya maka ita jan magana." Jay ya dinga kallon sa kawai. AJ ya ɗaga kafaɗa ya kunna mota ya fara reverse. Har suka isa gida babu wanda ya ce komai a cikin su. Hassanan jikin Jay a sanye yake. Ya rasa dalilin da ya saka ya ji ya fara sarewa kuma yanzu. Ya ji ya shiga damuwa fiye da wanda yake ciki a baya. Bai taɓa tsammanin haka daga mamansa ba. AJ na parking, Jay ya buɗe motar a hankali ya sauka. AJ ya bisa da kallo har yi nisa, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya kashe motarsa. Ya sauka shi ma. Har sai yake jin tausayinsa, kuma shi dai ya san rashin kirkin mami ba ta kai haka ba. Kawai anti ce ke zuga ta, tana ƙara kambama mata lamarin, shi ya saka take ta wannan abubuwan da take yi. AJ ya kalli agogon hannunsa, ganin da akwai sauran lokaci.
Ya tafi ɓangaren abbansa don ya kira su ɗazu suna unguwarsa Anti Murja. Zai buɗe ƙofar falon aka riga sa buɗewa, sai ga mami ta fito daga falon, fuskar ta ɗaure. Ko kallon AJ ba ta yi ba, ta yi wucewar ta. AJ ya bi ta da kallo, sannan ya shiga babban falon. Zaune tare da mai martaba a falo, anti da ke zaune a falon ita ma ta yi ƙasa da kai, cikin kwantar da murya tana cewa, "Allah ya huci zuciyar ranka ya daɗe, idan maganganunta sun maka zafi. Allah ya baka haƙuri, mai martaba. A gaskiya Fulani ba ta kyautawa sam. Ban san me take son a mata ba, amma babu komai. Ita kanta ta san albarkacin wa take ci, kuma za ta ci gaba da cin albarkacin nasa. Allah ya sanya ranka, mai martaba. Allah ya huci zuciyarka. Allah ya baka haƙuri." AJ ya dinga ma Antoni kallo, sannan ya zauna a ƙasar lallausan kafet ɗin falon. Yi ƙasar kai na gaida mai martaba. Mai martaba ya ɗaga kai ya kalle sa ya ce, "Ka dawo, Yarima?" AJ bai ɗago kansa bai ce, "Mun dawo, Your Highness." Sarki ya ce, "To masha Allah. Na ma ga takardun da na kira nake tambayar ka ɗazu." AJ ya ce, "To in ba damuwa zan iya tafiya, Your Highness?" Duk da akwai maganganun da sarki yake son yi da shi, amma ganin anta a falon kawai ya ce, "Shikenan, Allah ya tashe mu lafiya." Mikewa AJ ya ɗan kalli anti, yi mata sai da safe, sannan ya juya ya nufi ƙofa ya fita. Tare da ɓangaren je ya nufa, ya ji ya kulle ƙofar shiga faɗin nasa. Hakan ya saka ya juya ya koma ɓangaren sa. Ana idar da sallar asuba, bayan jiya ya dawo daga masallaci, ya tafi faɗin AJ. Bai sami sa a ɓangaren nasa ba, ya zauna nan a falo ya ta jira har ya dawo. Jiya daga kai a hankali ya kalle sa ya ce, "Yau Halisa da antinta za su koma Kano. Na ce mata zan je da safen kai su Kana. Amma bana jin cewa lafiya ta galau, AJ. Ba zan iya driving ɗin nan ba." AJ ya katse sai ya zauna yana kallon sa ya ce, "Me yake damun ka?" Jiya ya ce, "Kawai ina buƙatar hutu ne. Zan ɗan kwanta ko zan ɗan yi bacci, shi nake so. Tunda ba zan iya kai su Kanan ba, ka taimaka kai dropping ɗinsa a moto fa. Sahun mota haya. Ban san nawa ba ne kuɗin mota, amma na san zaka iya biya." AJ ne kallon sa kawai yake can ya ce, "Domin saka ba za a tura musu kuɗin motar ba kawai? Har sai an je uwa duniya unguwan nan nasa an ɗauke su an kai su motor park." Je ya miƙe ya ce, "Ya kamata ka taimaka, fita wuri za su yi da sassafe." Daga ka yi nufi ƙofa, AJ ya bisa da kallo har ya fita. Kawai ya yi shiru ya ƙyale sa ne, ganin da gaske baya jin daɗi. Duk tunanin Khalisat idan ta fito za ta ga AJ da J, duk da AJ ne ya kira ta a waya. Amma sai ta ga AJ kaɗai. Gaishe ta ta yi. Ya ce, "Ina da gurin zuwa, kake banni ina jira." Juya ta yi ta koma cikin gida, sai da suka ɓata kusan mintuna 15 sannan suka fito. Ya buɗe mota ya sauka yana gaida dattijuwar cikinsu. Sannan ya gaida Anti Murja. Ya buɗe musu backseat ya koma cikin mota ya zauna. Sai da Kalisa ta jira inda da Anti Murja suka shiga motar, Zainab ma ta shiga. Sannan ta koma front seat ta shiga tana riƙe da handbag ɗinta. ‘Yan gidan gaba ɗaya suka fito har da maƙota, ana musu Allah ya kiyaye hanya har AJ ya bar unguwar. Alhamdulillah, ta wai an tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 63. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.